Ya shige gaba, aka shiga makabarta, aka je gindin kabarinta. Annabi alaihi salatu wasallam ya kuyi sau sau, suka yi sau, ce Allahu akbar. Yayi mata sallah a cikin kabarinta. Bayan ya gama sallah sai ya ce wa sahabbai, duk wanda na yi masa sallah, Allah yana sa masa haske a cikin kabarinsa. To wannan mata, Annabi alaihi salatu wasalam yana so tunda tana sharan masallaci kada ta samu duhu a cikin kabarinta, kuma ya zama wanda zai mata sallah manzon Allah ne. Shi yasa da bai samu yi mata sallan ba, ya je ya mata. Da haka a cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da ya kawo mazhabobin malamai akan yin sallah wa wanda ya mutu a cikin kabari, za a iya masalla, da ya kawo mazhaba Imam Malik sai ce Imam Malik bai amince a je kan kabari a wa gawa sallah tana cikin kabari ba. Yace wancan abu da ya faru khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Malam Abu Hanifa ya ce a'a, idan shugaba ne ya makara, kama a ce an gayyaci gwamna jana'iza, ko an gayyaci babban limami ko wani babban mutum, ko kuma waliyin gawar kamar ɗanta idan uba ne ko uba ne ɗansa ne, sai ya zama ya rasu baya nan, da ya zo ya tara an gama jana'iza, to zai iya zuwa kan kabarin ya yi wannan sallar da shi bai samu dama ba. Haka Abu Hanifa ya fassara wannan hadisin. Shi kuma Imam Malik ya ce khas ne ga Annabi alaihi salatu wasalam. Shi kuma Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Dauda Az-Zahiri su kuma suka ce wannan hadisi yana nuna idan ka zo ka tara an gama sallah din baka samu ba, kuna da yawa, ko ba a ba muku gawa ku sake mata ba, to kwa iya bi bayan an binne ta ku je ku yi mata. Sai Imam Ahmad ya ce amma kada ya wuce wata guda. Idan ƙasa da wata guda ne za ku iya za ku yi, amma in gawar ta wuce wata guda a ciki to ba a da buƙata a je a kuma yi mata sallah a ciki. Kun ga yadda malamai suka ɗauki hadisin wannan mata mai share masallaci, yadda ya ba malamai asamin, aka dinga zaƙulo hukunce-hukunce a cikin hadisinta. Wasu ka ce kuma wannan ya nuna girman mutumin da yake kula da masallaci. Ka gina masallaci, ko ka sa masa kafet, ko ka sa masa fitila, ko ka yi masa rijiya, ko ka gyara shi, ko ka sai masa inji, ko ka gyara banɗakan, ko ka canza kafet ɗin, ko ka dinga wankewa, ko ka ɗauki nauyin limamin ko ladanin, ko karantarwar da ake yi, ko karatun da ake yi, ko injin da ake ka zuba mai. Duk wannan zaka shiga cikin irin hadisin waccan matar da ta raya masallaci ta hanyar shara. Da haka ku ɗauki mutum yana sharan masallaci a ce ai bai da sana'a, me yake yi? Masallaci fa yake sharewa. Wataƙila ma yi ne ma auren ya ce to ya zan bashi yata, mutumin da bashi da wani aiki sai sharan masallaci. Ashe babbar daraja ce a ce ka share masallaci. Kuma dawa Bahaushe ya ce in ba kai sharan masallaci ba, na'am kai to ai ƙara ma kasuwa da ka je kai shara a wani gurin da bai kamata ba. To kun ga ashe kenan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana la'akari, yana lura da sahabbai. To da ya ce wannan yaron ba Yahude bai gan shi ba, sai ya tambaya ina yaron nan? Sai aka ce ya Rasulullah, ai an sana kwana biyu ba shi da lafiya. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ko raka ni in duba shi. Ku kula da kyau, ba yaran su ɗaya ba, ba addinin su ɗaya ba, kuma babansa maƙiyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi alaihi salatu wasallam ya ga ya cancanci saboda haƙƙin makotaka ya je ya sauke haƙƙin makotaka. Ya zo ya yi sallama da bayahudan nan, ya fito ya ga Annabi alaihi salatu wasallam a ƙofar gidansa, abin da bai taɓa gani ba, ko bai taɓa tsammata cewa Annabi alaihi salatu wasallam zai zo har ƙofar gidansa ba. Sai ya ce me ya kawo ku gidana? Ya ce labari muka samu ɗanka ba shi da lafiya, shi ne muka zo mu duba shi. Ba Yahuda ya ji daɗi, kamar ni yanzu duk da gabar da nake da ku da ƙiyayya, amma ku ji ɗana ba shi da lafiya, har ka zo da kanka ka zo ka duba shi. Sai yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama iso, ya shige gaba, aka je har inda yaron yake kwance. Yaron ya ga manzon Allah alaihi salatu wasalam ya zo hakkansa, sai farin ciki ya rufe yaron. Baban yaron ma farin ciki ya kama shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga to ai dama ta samu ta wa'azi. Sai ya ce ma yaron, yaro ka musulunta. Sai yaron ya kai kalli babansa. So da ya san ba mai hana shi shiga musulunci sai babansa, ko zai shiga musulunci yana tsoron babansa. Sai baban shi kuma kunya da kwarjinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kama shi, sai ya ce ma yaron, ati Abal Qasim, na yardan maka ka musulunta ka bi baban Alqasim. Yace ya yardan masa ya musulunta.
Yaron ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Bayan kwana 3 kacal, bayan kwana 3 kacal da wannan ziyarar, sai yaron ya cika. Sai ba Yahudan ya zo ya sallama da manzo Allah, ya ce ni ma abin da ya kani gidanka, ɗana da ka je dubawa kwana 3 da ya wuce, wanda na bashi dama ya musulunta, to Allah ya masa cikawa, don haka naku ne, ku zo ku ɗauka ku yi masa jana'iza irin taku, ku binne shi a makabarta irin taku. Annabi alaihi salatu wasallam ya tura sahabbai suka shiga gidan wannan Bayahudi, suka ɗauko ɗan Bayahudan da ya riga ya musulunta, aka zo aka yi masa sallah, aka yi masa jana'iza irin ta musulmi, aka binne shi a Baki'a, har yanzu yana na kwance a Baki'a. Wannan kyakkyawan zamantakewa ne ya tasiri ya kawo wannan. Shi yasa wani malami yake cewa ku kira mutane zuwa ga musulunci da halayenku ba da bakinku ba. Domin idan kuna kiran mutane da bakinku, halayenku suna sabawa, to mutane sun fi tasirantuwa da halin mutum fiye da abin da yake faɗa da bakinsa. Shi yasa zaka ji an ce ai yana faɗa amma baya aikatawa. So da haka ka kira mutum da halinka, in kai masa alkawari ka cika, in kai masa magana kai gaskiya. Akwai lokacin da wani Ibo ya musulunta a Kano. Kun san dalilin musuluntarsa? Kuɗi ya tsintar musulmi ya jefar, musulmi ya tsinta ya bashi. Shi a ƙasarsu ba a tsintuwa a bayar. Ya zubar da kuɗi a jaka maƙudai. Mutumin ya zo ya ga jakar ya ce ai wannan jakar kamar wani Ibo aka ta neman sa ba a gan shi ba, sai aka aje su a wani kanti. Cewa duk sanda ya zo a bashi. Dama a musulunci sai an shekara ana cigiya. Kaka ga abu a ƙasa ka ce Allah ya baka, ya baka mai. Ba abin da ya baka akrama kalla. Ka sa ka ake da mutum ya ga abu ƙasa sai ya ce Allah ya bani, ya baka me? Kayan mutane. An rufa sanatan sai ka shekara guda kana cigiya. So da kai aka aje jakan nan, shi kuma ya neme ta sama da ƙasa ya rasa, har ya haƙura, ya yi kukansa, ya yi musifarsa, ya haƙura. Rannan bayan watanni sai ya biyo ta layin wannan inda ake jakar take. Ya zo ya gitta ta ƙofar kantin wanda ya tsinci jakar, sai ya ga kamarsa, sai ya biyo ya zo ya taɓa shi, kai ka taɓa zuwa nan ka biyo ta nan? Yace ya manta shi. Yace to ka yadda wata jaka. Jaka? Yace eh, zo. Aka zo da shi jakar yadda ita aka ɗauko ta. Yana ta ɓari. Ya ga jakarsa ce ita ya ta nema. Aka zage jakar nan malam, sai ga maƙudan kuɗi a ciki. Aka ce masa ga kuɗinka. Ya buɗe ya ƙirga, ya ga kuɗinsa ne cif, ba wanda ya ɗauki kokobo a ciki. Ya ji daɗi, ya ce zai ba da komishin. Aka ce ai ba karɓar komishin a nan. Ya ce to wannan me haka? Aka ce musulunci ne ya ce in ka tsinci abu kakkaci kakkasha sai ka yi cigiya shekara. Akwai abubuwan da ‘yan kaɗan ne irin su abu mai lalacewa, an faɗi wasu istisna'at, amma dai asali ka a taɓa. Sai ya ce a kai shi musulunci zai masallaci zai musulunta. Aka zo ya musulunta, ya wanka, aka yi sallah azhar da shi. Ya koma garinsu yana gaya mutane shi fa abin da ake faɗa akan musulmi shi fa bai ga kuma hakan ba. So dama in ka cutar da wanda ba mu ba, ai da kai zai amfani ya je ya ta zagin mu. Wani ɗan kasuwa a Kwari suka yi rigimar bashi na kuɗi tsakaninsa da wani, shi ma ba musulmi ba ne. Muna Hizba sai ya kai shi, aka yi ta wahala wajen 'yan sanda, kuɗi suka ƙi fitowa. Sai wani ya ba shawara ya ce ka kai shi Hizba. Ya kawo shi Hizba, muka kira shi musulmin gefe, muka ce shi ya fita. Yanzu kai a matsayinka na musulmi, a matsayinsa na wanda ba musulmi ba kafiri, a matsayinka na ɗan gari, a matsayinsa na bako, a matsayinka na bahaushe, a matsayinsa na inyamuri, a matsayinka na ɗan gari, a matsayinsa na bako, yanzu ka cuce shi, wani saƙo ka bashi ya je ya kai garinsu? Me zai je ya ce a kanmu musulmi? Yanzu wani ya zai ce masa yana sha'awar musulunci, me zai ce masa? So da haka ka bashi kuɗinsa kawai, ba wani maganan dogon turanci. Ya ce to insha Allahu zai iya ba da kaso, zai kasa kuɗin uku, zai ba da kaso ɗaya yau, bayan sati zai kawo kaso ɗaya, bayan wani sati zai kawo kaso ɗaya. Muka je ka kawo ɗayan.
Ya je ya kawo 1/3 na kuɗin, muka bashi, muka ce ungo ga 1/3 ya kawo, bayan sati ka zo ka karɓi wani kasa, bayan wani satin ka zo ka karɓa. Kuma ya cika alkawari ya kawo kuɗin nan cif. In ya da imaninmu ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Me ya kawo alaƙar imani da faɗa alheri ko shiru? Imaninka da Allah da ranar lahira yana da alaƙa da abin da kake faɗa na alheri ko kai shiru. Idan abin da kake faɗa sharri ne, abin da zai kawo fitina, ya kawo tashin hankali, ya kawo yaƙi, ya kawo ɗarɗar, ya kawo tashin hankali, ko da sunan addini, ko da sunan siyasa, ko da sunan ƙabilanci, ko da wani suna kake faɗan maganganun da zai kawo ɗarɗar da tashin hankali a cikin al'umma, ko kake wasu ƙage, ko kake wasu sharri, ko kake kawo labaran ƙarya waɗanda za su tada hankalin jama'a, duk wannan yana cikin abin da annabi ya yaƙa da cewa ka ja bakinka kai shiru in ba alheri za ka faɗa ba. Sai dai sake alakanta imani cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim daifahu. Duk wanda akwai imani da Allah da ranar lahira a tare da shi, in yayi bako yayi wa bakon nan karamci. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama makocinsa. Yace wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Sahabbai suka cewa, ya ce man la ya'munu jaruhu bawa'iqahu. Wallahi ba shi da imani har sau uku. Yace wanda makotansa ba su gamsu da irin yadda yake mu'amala da su ba, yana cutar da su. Saboda haka abin da zai cuci jama'a akan hanya ma kana tafiya ka ɗauke, alama ce ta imani. Imadatul aza an tariq. Kuma ya ce ra'aytu ar-rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala zahari tariq kana tu'zi nas. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce na ga wani mutum yana shawagi a gidan aljanna, ko ina shiga yake yi. Kun san abin da tafiya yake kawai yaga wani abu zai cuci mutane akan hanya ya ɗauke shi, saboda imaninsa cewa ba zai bar wanda yake cewa in ka tsallake shi kenan. Menene ake cewa in jifa ya wuce kanka ko ina ya faɗa ko ka gani in hannunka menene in gemun dan uwanka yana cin wuta ka shafa naka ruwa, dan Allah naka ne yake buƙatar ruwa ko nasa? A inda ake gobara ba ana ake neman ruwa ba. To kaga amma dan mugunta ga inda ake buƙatar ruwa kuma ka shafa naka da baya buƙatar ruwa. To sai an cire wannan. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rushe. Yace in ka ga abu ko da kai ka tsallake sai ka ga rami ne ko kuma ƙarfe ne wani zai iya takawa da mota ya fasa taya, ko kwalba ce wani zai iya takawa i yanke, ko tsinin tsinken tsire ne wani ya jefar akan hanya wani zai iya takawa ya ji rauni, ko wani abu ne ya yi tudu wanda mutane suke cin tuntuɓe suke faɗuwa, sai ka gyara abin. Imaninka ne yasa kai wannan, to wannan zai iya kai ka aljanna. Kun ga aikin ga zamantakewa, wata mage ta taimaka ta shiga aljanna, ta shiga wata mage ta yawa azaba ta shiga wuta, wata kuma ta taimaki kare ta shiga aljanna. Ai ba karen aka duba ba, ba magen aka duba ba, rashin imanin aka duba, can kuma imanin aka duba. Waccan matar da ta shiga aljanna saboda kare, ai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce karuwa ce ma. Kaga dai ƙarshen mace dai lalacewa mace ace ta zama karuwa, to ita karuwa ce. Ko ba tuba ta daga karuwancin ba fa, yawon karuwancin ma ta taho ta rasa ruwa, sai ta hango rijiya, amma rijiyan ba guga. Saboda kishin da ke damunta ta shiga rijiyar, ta yi amfani da muk takalminta kafa ciki kamar kuffi, ta ɗebo ruwan da shi ta sha. Za ta tafi sai ta ga kare shi ma ya zo bakin rijiya yana leƙawa, amma shi ba zai iya shiga ba, amma yana neman taimako da agajin ina ma wani zai ba shi ruwa. Sai ta faɗa a ranta ta ce kai, irin ƙishirwar da ta dame ni har ta sa na yi ƙundin bala na shiga rijiya, to irin ta ce take damun karen nan, shi ma barin jin ɗebo masa. Sai ta sake komawa rijiya karo na biyu, ba don kanta ba sai don tausayin wannan halittar. Ta ɗebo ruwa ta zuba wa kare ya sha. Kun san me Allah ya ce mata? Fa shakarallahu laha faghfara laha. Ba ci aka yi ta tuba fa, Babu inda aka ce ta tuba, ba tuba ta yi ba, amma Allah ya ce na gode kuma na yafe miki. Shi yasa gafir zambi, sannan wa qabilit taubi, sannan shadidul iqab zutawl. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ji kanta saboda iya mu'amala da dabba. Yau kaga yadda muke wa magunan gidanmu. Wani bugo min yaran nan yana kuka, ya ce wallahi malam, mage na ce ta shiga ɗaki na kan kafet ta yi kashi. Shigo wannan da zan yi na tuɓe takalmina daga cikin safa, ɗora ƙafan nan tawa da zan yi a kan kafet ɗin nan sai na ji ta a cikin kashin mage. Wannan abu ya bani haushi. Da na juya na kalli magen nan da na sa ƙafa na dake ta na balle ita sai da ta haura katanga. Ya ce ana zagayawa aka tare da magen nan jini ta baki ta hanci yana fita. Dalilin mutuwar magen kenan. Shi ne yake ta kuka, me zai yi? Ya ga an ce ga wata mata ta ɗaura mage bata ba ta abinci ba, na'am, ta tafi wuta. Shi kuma gashi abin da ya faru. Ya ce shi ko me ake, ko azumi 60 ake shi zai iya, saboda abin ya dame shi. Na ce ni ban ga wanda ya ce an kashe mage azumi 60 ba, sau ko aka rama kalla cikin bincike bincikenka ka binciko inda an kashe mage me za a yi ba. Na ce inda abin da na sani ka yi ita istighfari. Kuma abin nan zuciya ce, shi yasa ake son a dinga barin zuciya ta huce kafin a yi hukunci. Na ce wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yi min wasiya, ya ce la ta gazab, kai dai ka rage fushi. Ya ce sai me? Ya ce kai dai ka rage fushi. To da ya san shi da fushi. In aka yi fushi komai na barna a cikin fushi ake yin sa. Ai saki, ai kisa, ai zagi, ai faɗi munanan kalmomi, sai mutum ya sace kuma ya zo yana da dama cewa kash, wallahi ban so na faɗa abin nan din ba, da Allah ka yi haƙuri, ai fushi ne. Ba ka ake cewa ba? To shine ya ce to ka a yi shi da yawa, in an yi a sako, in an yi shi a shiru, ka a yanke hukunci, a zauna a alwala, a yi sallah, a kwanta, a bar gurin saboda ya tafi. Ko kun ga wannan duk shine zamantakewa da ta lalace. In muka gyara waɗannan zamantakewar, kowa ya zama an kori hassada, an kori keta, an kori mugunta, kowa yana son ɗan uwansa, yana masa fatan alheri, yana man nasiha, yana kiransa zuwa ga alkhairi. To sai kaga Allah yana saukar da alheri a cikin al'umma, sai kaga alheri yana lulluɓe al'umma, sai kaga albarka tana sauka, sai ga rahama tana sauka. Yanzu sai da ta kai a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam, zamantakewa tsakanin masu kuɗi da talakawa ta zama ta gasa, ba ta hasada ba, ta gasa. Talakawa suka yi dandazo, suka samu Annabi suka ce ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗin zamaninka sun kwashe lada, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya Rasulullah, suna yin sadaka, sallah muna sallah suna, to kun fa suna yin sadaka da kuɗin su, mu ko ba za mu iya yin sadaka da kuɗin ba. Sai ce kuma Allah ya sanya muku abin da za ku yi sadaka. Suka ce kamar me? Yace kulli tasbihatin sadaka. Baka da kuɗi kai ta subhanallahi. Me kun ka zauna kana gulma, kana tsurku, kana annamimanci, kana kinibibi, ka shagala da subhanallahi mana, ko ka ɗau musafi kai ta tilawa. Kullu takbiratin sadaka, kai ta Allahu akbar, Allahu akbar sadaka ne. Wa kullu tahlilatin sadaka, kai ta la ilaha illallah sadaka ne. Sai ya ce wa amrin bil ma'ruf sadaka, kai umarni ai kyakkyawa sadaka ne. Wa nahyin an munkarin sadaka. Kai ƙarshe ma ce wa fi bud'i ahadikum sadaka. In ka rasa abin sadaka ga matarka, ka tafi wajen matarka ma sadaka ne. Suka ce ya Rasulullah, mutum ya je ya biya sha'awarsa, ya ce to in zina ba za a rubuta masa alhaki ba? Suka ce ya ce to nan ma za a bashi sadaka. Saboda a buɗe maka ƙofa alheri, kullu ma'arufin sadaka. Yace ka taimaka wa mutum ya ɗora kaya ko ka taimaka masa ya sauke, a musulunci sai an baka sadaka. Mutum ya zo zai sauke kaya, ce da Allah ku taimaka mu in sauke, ko ku taimaka mu, ko mota ta ta mutu da Allah ku taimaka mu in tura. Mutane da suka zauna akan hanya suke hira, sai Annabi alaihi salatu wasallam zo zai wuce gansu, ya ce ka ku ƙara zama a nan, mafi sharrin gurin zama shine ku mai da majalisa akan hanya. Suka ce ya Rasulullah, ai nan ne gurin hirar, ba da makawa sai mun zauna a nan, to ina za mu? Sai ce fa iza abaitum illa aljulus fa uti dariqa haqqaha. In kun ce lalle sai kun zauna akan hanya, to hanyar nan tana da haƙoƙi.
Suka ce wa ma haqqu tariqi ya Rasulullah? Yace gaddul basari, ku dinga ƙasa da idan ku, ku daina tsirawa matan mutane ido in za su wuce. Yaya? Wa kaful aza, ku riƙe bakin ku kar ku cutar da kowa, ba gulma. A ce an kaga mutumin nan sai fari yake, ai kuɗi ya samu. Wani ya ce Allah sarki sai baki yake, a ce ai tsiya cewa yi, Allah sarki kaga sai sirran cewa yake, to ko abace ta kama shi, a ce yayi kiba, su ce kai na samu kuɗi ne ma. Kai arziki su zage ka, ka tsiyace a zage ka, kai baki a zage ka, kai fari a zage ka, kai kyau a zage ka, kai muni a zage ka. Ci kun ga da Allah su ƴan majalisa kenan ba su da aikin yi sai ta'ali. La yayi baki to da me zai yi? Ina ruwanku da bakinsa? Yayi fari to ya kuke so yi? In ka yi kuɗi a ce ka yi kuɗi, in ka ƙi kuɗi a ce ka ƙi kuɗi. Kai ɗan adam yau ya gane hali. To ƴan zaman majalisa kenan. Sai ce kaful aza wa amrun bil ma'ruf wa nahyi anil munkari. Sannan kuna kan hanya duk abin da kuga ya dace a ba da umarni ku bayar, abin da ya kamata a hana ku hana. Mutum ya zo yana cigiya ko ya zo yana neman a sanar da shi wani guri, ku sanar da shi. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wata ƙofa ta alheri wanda bai buɗe mana ba, ko babu wata ƙofa ta sharri wanda bai kulle mana ba. Shi sa yake cewa inna minan nasi nasan mafatihu lil khairi maghaliqu lil shar, wa inna minan nasi nasan mafatihu lil sharri maghaliqu lil khair. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadayhi. Yace mutane kashi kashi ne, akwai waɗanda su ne mabuɗin alheri makullin sharri, akwai kuma waɗanda suke su kuma mabuɗin sharri ne makullin alheri. Ma'ana su ne dalilin yaɗuwar alheri a cikin al'ummansu, waɗannan kuma su ne dalilin yaɗuwar sharri a cikin jama'a. Sai ce to madalla da duk mutumin da ya sa wani alheri ya faru a cikin al'umma ta hanyarsa, matir da mutumin da wani sharri ya faru a ce shi ya jawo. A ce ai sharrin da kuke ga ya faru shine sababi. To kaka kuskura ka zama sababin faruwar sharri, ko kuma a zo da sharri ta hannunka. Madalla da mutumin da alheri ya biyo ta hannunsa. A ce ai shine dalilin gina masallacin can, ko shine dalilin wancan ya mallaki gida, ko wancan motar ta hannunsa wane ya samu, ko kuma wane da ya aure shi ya shige masa. Duk dai alheri a ce kai kai, ko da kai aka yi, ko da sa hannunka, ko da goyon bayanka. To haka ya kamata musulmi ya zama. Amma a ce ai duk inda aka ga ana tsiya da shi, duk wata tsiya da shi a ciki, wannan sharri ne. Fawailul liman ja'ala lahu mafatiha sharri ala yadayhi. Kun ga yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya buɗewa al'ummarsa ƙofa, ya rufe duk wani sharri, ya sa muka zauna lafiya, kuma ya tsara mana zamantakewa da haɗin kai tsakanin musulmi yadda wani ba zai cuci wani ba, wani ba zai zalunci wani ba, wani ba zai shiga haƙƙin wani ba, wani ba zai ci mutuncin wani ba. Kai lau an safan nasu lastara halƙadi. Da mutane sun aiki da waɗannan shawarwarin, to za ka je ka tara kurkuku ba kowa, za ka je ka tara da alƙali yana fifita ba shari'a ko ɗaya a gabansa. Ka je kurkuku ga ba kowa, ka je ka tara da 'yan sanda kawai suna shan fanka, ka ce lafiya, su ce to ai ba a yi faɗa ba, mutane duk sun zauna lafiya, ba a kawo mana kes ko ɗaya ba. Ƙarancin kes shi ke nuna al'umma ta fahimci juna. An yi zauren sulhu a unguwa, fitina ta faru tsakanin makoci da ai sai ba sai kun je gaban 'yan sanda ba, ku zo gaban liman ya muku nasiha, ya muku shawara. Zauren sulhu, kowace unguwa an yi zauren sulhu. In abu ya faru a ce a je zauren sulhu. A zauren sulhu nan akwai limami, akwai dattijan unguwa, akwai manya, akwai masu kima da masu daraja, suna ba da shawara a ware matsala. Ba sai ka kai shi ƙara ba, zo kai ba shi kuɗinsa, kai kyauta, kai gyara masa, kai yi masa kaza, duk sai ga an zauna lafiya. To wannan shine abin da saƙon da musulunci yake ba mu a tsakanin zamantakewa tsakaninmu da Allah da ya halicce mu, da zamantakewa tsakanin addininmu da aka aike. Sai ya ce addinun nasiha, addinu an-nasiha, addinun nasiha. Qulna liman? Qala lillahi. Nasiha lillahi, ku kyautata tsakaninku da Allah, ku so Allah, ku girmama Allah, ku ƙaunaci Allah, ku girmama Allah, ku yi kwaɗayin rahamar Allah, ku ji tsoron azabar Allah. In Allah ya sa ku ku yi, ku tashi ku yi. In ya hana ku, ku hannu.
In ya baku, ku yi godiya, in ba ku samu ba, ku yi haƙuri, in kun yi laifi ku tuba, ku bauta masa da ikhlasi. Wali kitabihi, ku iya karatun Qur'ani, ku san fassararsa, ku san ma'anarsa, ku yi aiki da shi. Wali rasuli, ku san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku. Duk labarin da ya kawo ku yarda, hukuncin da ya ku karɓa, ku so shi fiye da yadda kuke son kanku da iyalanku da duk duniya baki ɗaya. Ku bi shari'arsa, ku bi koyarwarsa, ku karanci sunnarsa, ku yi aiki ita, ku yaɗa ta, ku ƙi bid'a. Wali kitabi wali rasuli wali a'immatul muslimina. A'immatul muslimina, malamai da shugabanni, malamai na addini da shugabanni na siyasa, su ne shugabannin al'umma. Waɗannan su ja nasi, waɗancan su aikata. To duk suna da daraja. Musulunci bai yadda a zagi malamai ba, bai yadda a zagi shugabanni ba. Duk al'umma da take zagin malamanta, take zagin shugabanninta, to ba kuma abin da ya rage mai daraja a cikinta. Wanda ya buƙaci nasiha a yi masa cikin hikima. Wa ammatihim, da kowa da kowa, general, kowa da kowa, public, kowa a bashi haƙƙinsa, a zauna lafiya. To wannan shine saƙon manzon Allah alayhi salatu wassalam dangane ga zamantakewa da alherin da ke ƙunshi a cikin zamantakewa. Muna fata Allah ya ba mu kyakkyawan zamantakewa, ya ba mu kyakkyawan fahimta, ya sa mana albarka a rayuwarmu, ya yaye mana musifa, ya yaye mana bala'i, kuma mu biyar da addu'a. Addu'arka a cikin sujjada, addu'arka a talatenin dare ga kanka da jiharka da ƙasarka da al'ummanka, wannan shi ake buƙata ga kowa. In ka sa goshinka a ƙasa ka ce, Allah ga Zamfara nan a hannunka, Allah ga Najeriya nan a hannunka, Allah ga mu a hannunka, ka ga abin da Allah zai. Kowa a ce duk musulmi ya kai goshinsa ƙasa yana gaya Allah damuwanmu, wallahi Allah zai yaye mana ita. Ai shi Allah ba wai roƙo ne baya ji ba, sharaɗin roƙon ne ba a cikawa. Akwai lokacin da baka ma cika roƙon ba, in Allah ya ga dama sai ya jarabce ka ya baka. Yanzu Iblis ba ya roƙi Allah ya bashi tsawon rai ba, ya bashi ko bai bashi ba? Ya bashi. Gashi tsila'ananne ne, amma ce an zirni ila mai ba'athun qala innaka minal munzari. Allah ba ni rai, ba ni tsawon rai in ci gaba har alkiyama, ya ce na baka, amma dai na tsine ma. Yace shi baya neman a yafe masa, amma dai a bashi tsawon rai. Saboda haka muna buƙatar addu'a, mu yawaita addu'a, mu ƙara kusantar Allah, mu ƙara nisa daga saɓansa. Saɓan Allah yana kawo abubuwa su ƙara rikicewa. Duk abin da aka san haƙƙin Allah, kowa je kula da matarsa. Ka duba alaƙarka da matarka, haƙoƙin da Allah ya ce kana ba matarka: ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ilimi, haƙƙin mu'amala aure. Amma mutum ka zo an yanka maka tsire, an maka haɗin delegate, ka gane? Can matarka ka bata da haɗin asu, to aka ga dole a shiga matsala. Eh? To ka ga mutum ya zo ya ce a fasa masa kwai biyar, a haɗa masa cinye kaza, ya ce dam can gida kuma ko ɗan gishiri aka barbaɗa a miyar, kuma ya shiga a kawo masa ya ce wallahi ya ƙoshi. Ka ciyar da ita abin da ka ci, ka shayar da ita abin da ka sha. Amana Allah ya baka ‘'ya'yanka, kakka ba su ba ilimi, kakka ba su ba sutura, kakka ba su ba makaranta, kakka ba su ba tarbiyya. Ka tambayi daga ina suke, ina za su, ina suka je, ina suka fito, da wa suke abota. Maƙotanka, iyaye. Yana cin abin da Allah yake kwashe al'umma albarka ya hana su zaman lafiya in ana wulaƙanta iyaye. In dai iyaye suna kuka, maza ko mata, wallahi ba za a gama lafiya ba. Kowa ya je duba babansa da babarsa, ya alaka su take tsakanin babanka da babanka, ya alaka ka take da su. In ba saban Allah suka sa ba, komai suka sa ka kai sai kai, banda saban Allah. Yau iyaye an mai da su wasu gida dama, sai mutum ya shawara da abokinsa, ya ki shawara da babansa a kasuwancinsa, a aurensa, a zamantakewa, sai ce ai shi dattijo ne, bai san me ake ciki yanzu ba. Sai a jingine shi, sai dai a je a gaishe shi, amma ba a shawara da shi. Kun ga dole a ga musifa ai ko? Saboda haka Allah mun tuba, Allah mun kawo ƙara gare ka, ka ba mu lafiya, ka za mu zaman lafiya, ka yaye mana musifa da bala'i, ka yi mana arziki. Wannan abubuwa Allah duk mun kawo ƙarar su gurinka, ba abin da ya gagare ka, komai yana da lokaci a gurinka. Mun san duk waɗannan abubuwa za su zama tarihi.
Duk waɗannan abubuwan da ake ta ƙara, ake ta kuka, ake duk wata za zama tarihi. Shi Allah baya dawwamar da komai. Komai komai musifa ta musifa, an ta tsiri ta tsanani, sai kaga kuma ta kau, sai kaga kamar ba a yi ta ba. Sai dai wani yazo yana ba da labari, ai yanzu biya fara duba tarihi, wanda bai gani ba bai san me aka yi ba. Yakin duniya na ɗaya, yakin duniya na biyu, an kashe miliyoyin mutane, ba labari kawai muke ji ba. To wata ran sai dai ka ji ana labari, ai a can baya an taɓa samun ɗan wani lokaci da aka tamu tashin hankalin da tafiya ma take gagara, yanzu ya zama tarihi. To komai zai zama tarihi insha Allah. To muna fatan alheri ga wannan jiha ta Zamfara da wannan birni na Gusau da wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ba mu lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya. Saboda kun rubuto tambayoyi da yawa, kuma akwai buƙata amsa wasu tambayoyin daga ciki, kuma gashi zai mana ta'aliki, nan zan tsaya. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.